Makarantar wadda ke garin Papiri a ƙaramar hukumar Agwara a jihar ta Neja, maharan sun far mata ne da misalin kusan ƙarfe 2 zuwa 3 na tsakan daren jiya. Emmanuel Bala shine shugaban ƙungiyar iyaye da malamai ta PTA na makarantar.
Yoyin ƙarfe 3 ne aka kira ni ina kwance da cewa ko ina da labari abin da ke faruwa a makarantar mu da ke nan St. Mary School Public, sai na bayyana musu da cewa ban da labari, aka ce to ga abin da ke faruwa. To daga nan ne na yi ƙoƙari in kira su wasu malamai daga cikin makaranta. To na sami ɗaya daga cikin sistoci wanda suke lura da makarantar, vice na principal, sai ta ce mini haka nan ne, sun shiga daga primary school suna can, daga suka gama daga primary school kuma sun shigo secondary school. To haka abin ya kasance bisa ga bayani. To yau kuma da safe na shigo makarantar din na iske kuma haka nan ne. To amma adadin yaran da aka kwashe gaskiya ba mu da lissafin su a yanzu. Ana nan dai komai ya yi su, iyaye sun zo sun kwashe yaran su wanda suka saura, wanda kuma ba su ga nasu ba suna nan suna addu'a Allah da zai kuɓutar musu da su. Wayanda suke a nan da suka gan su da yara yan makarantar da suke nan sun ce sun zo da makamai, bindigogi da kuma kayaki uniform irin na soja. Yaran sun ce sun shiga cikin compound din da mashina ne, amma motocin da suka kwashe yara da suka kwashe su sun zo da wasu motoci da wani babban mota kanta. Sannan akwai kuma ƙananan motoci da suka zo kamar mata suka da yara kuma suka wuce da su haka, kuma suna da mashina da yawa.
Shi ma Elder Gabriel Bulus na daga cikin waɗanda harin ya shafa.
Eh, akwai jikoki na ciki, wurin su an wuce da guda biyu, sannan akwai makwabta wanda yaran su wurin su guda biyar uku masu an wuce da su, wurin su guda biyar gaba ɗaya wuce da su. Abin ya yi mana babu tsaro yanzu gama ana ba mu labari ga san yammacin nan ba wanda zai iya zuwa wurin magashi suna tare da yara kanana. Sai shi ne mu da muke kasan kamfanin da mu aka fi ba wahala da makaranta ne da waje ne aka same mu da mashin ƙwaya aka same a ɗauko a wuce da shi, baka da magana.
Sai dai gwamnatin jihar Neja ta ɗaura alhakin sace ɗaliban kan shugabannin makarantar. Alhaji Abubakar Usman shine sakataren gwamnatin jihar.
Kwanaki an samu labarin faruwan wannan abun har yasa daga wurin jami'an tsaro shi mai girma gwamna ya ba da umarni a tabbata cewa an rufe wannan makarantar da sauran makarantu da suke can shiyan. To amma kuma shi mai wannan makarantar sai dai buɗe wannan makarantar ba da sanin gwamnati ba, bai kuma shawarci kowa ba. Abun da sakacinsa, an san komi Allah ya shirya, amma dai da sakacin shi mai makarantar tun da an samu labari wannan abin zai faru aka rufe makarantar ya je sake buɗewa. Jami'an tsaro suna bibiya don su san adadin makarantar da suka ɗiba da kuma wanda akwai labari kuma sun ɗauke wani a hanyar su da za su koma. Amma yanzu dai haka su jami'an tsaro suna bibiya su ga.
Wannan na zuwa ne kwanaki bayan wani hari da aka kai kan wata majami'a a jihar Kwara da kuma sace ɗalibai 25 a jihar Kebbi.